Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyil karim. Za mu tashi safha ta 20. To amma ga wani hadithi nan wanda za mu tashi kansa, farkonsa yana cikin ƙarshen shafi na 19. Da haka kenan masomin karatunmu ƙarshen shafi na 19 ne. Yawwa. Za mu tashi hadithi na 140. Ƙwala sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu wanda suka zamo a gare shi, haramahu Allah ta'ala ala nar, Allah Maɗaukakin sarki zai haramta shi ga wuta, ma'ana haramun ne ta taɓa shi. Wa asamahu min ash-shaytan, zai tsare shi daga sharrin shaiɗan. Na farko shine man malaka nafsahu, wanda ya mallaki ransa hina yargabu, a lokacin da yake kwaɗayi, kwaɗayi ya kama sa, amma kwaɗayin nan bai sanya ya taɓa abin da ba halalinsa ba, kwaɗayinsa bai sanya shi ya taɓa abin da yake ba nasa ba, yi aiki da damar da Allah ya bashi. Wa hina yarhabu, da wanda ya mallaki ransa sanda yake jin tsoro, gaskiya ce ake so a faɗi, kuma yana tsoron fawa ne tumbensa babba ne, halinsa mugun hali ne, kada sai na ba da shaidan nan fa ya ɗau mataki a kaina, kada fa ya ganna a wurin nan kuma daga baya ya tafi shi da ni. Kuma wurin nan da za ka je Allah ne baka umarni ka je, abu ne mai kyau, Allah na san shi. To sai ka mallaki ranka, ka ji tsoron Allah, ka daina tsoron mutum. Shine wahina yarhabu, da wanda ya mallaki ransa a sanda yake jin tsoro. Wahina yashtahi, wahina yarhabu, da lokacin da yake jin tsoro. Wahina yashtahi, da sanda yake yin sha'awa, sha'awa ta kama shi, amma Allah ya taimake shi ya mallaki ransa, ya riƙe kansa kam, bai ƙetare iyakar Allah ba, bai je inda Allah ya haramta masa ba. Wahina yaghdabu, da lokacin da yake fushi, fushi ya kama shi, ya kama shi, amma Allah ya taimake ya riƙe kansa, bai bari fushin nan ya tasiri ba har ya aikata abin da yake ba shi ne ba, ya kama kansa dandanan ya sace ya dawo normal. Shine wa arba'un, abubuwa guda huɗu, man kunna fihi, duk wanda suka zamo a gare shi, na sharallahu ta'ala alaihi rahmatahu, Allah Maɗaukakin sarki zai yaɗa rahamarsa a gare shi. Wa adkhalahu jannatahu, zai shigar da shi aljannarsa. Man awa miskinan, wanda ya taro miskini, miskini ne bai da kowa bai da komi, ka jawo shi a jika, kana kula da cinsa, shansa, tufafinsa, lafiyarsa, gwargwadon iya abin da za ka iya. Wa rahimar da'ifa, ya ji tausayin rarrauna. Wa rafaqa bil mamluki, ya tausaya ga abun mallaka, bawa ya shiga ciki, dabba ta shiga ciki. Wa anfaqa alal walidaini, ya ciyar ga mahaifansa guda biyu. Rawahul Hakim, ana uwa da uba. Yasalunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Suna tambayar ka Rasulullah game da wanda za su ciyar, wa za a ciyar. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Da abin da za ku ciyar na alkhairi ka faɗa musu, to iyaye za a fara ba, sannan sai dangi, sannan sai duniya. Kakka zama inuwar kiginya na nesa kasha. Rawahul Hakim. Arba'un, abubuwa guda huɗu, man u'tiyahunna, duk wanda aka bashi su, faqad u'tiya khairar dunya wal akhirah, hakika an bashi alkhairin duniya da na lahira. Lisanun zakirun, harshe mai yawan zikirin Allah. Wa qalbun shakirun, da zuciya mai yawan godiya ga Allah. Wa badanun alal bala'i sabirun, da jiki mai haƙuri ga bala'i. Wa zawjatun, da mata, la tabghihi, wadda ba ta cutar da shi, khaufan, saboda jin tsoron Allah, fi nafsiha, a cikin kankin kanta, ma'ana ba za ta cuce shi a nan ba, ta tafi ta yi mugun abu ba, wala malihi, ko a cikin dukiyarsa, ba za ta taɓa masa dukiya ba, kuma ba za ta je ta bayar da kanta ga inda bai dace ba. Rawahu Tabarani. Arba'un, abubuwa guda huɗu, haqqun ala Allah, haƙƙi ne ga Allah, Allah yudkhilahumul jannata, ba zai shigar da su aljanna ba. Arba'un, mutane guda huɗu, Arba'un, mutane guda huɗu, haqqun ala Allah, haƙƙi ne ga Allah subhanallah. Allah yudkhilahumul jannata, ba zai shigar da su aljanna ba. Wala yudhiquhum na'imaha, ba zai ɗanɗana musu ni'imarta ba, ma'ana ko kamshinta ba za su ji ba. Mudminu khamrin, almudawimu ala alkhamri kenan, shine mudmin almudawim, mai nacin shan giya shine mudmin. In ka ce mudminu sariqa, mai nacin sata. Mudminu qira'atul qur'an, mai nacin karatun alqur'ani shine mudmin, mai naci. Mudminu khamrin, mai nacin shan giya. Wa akilu riba, da mai cin riba. Wa akilu mali yatimi, da mai cin dukiyar maraya, bi ghairi haqqin, ba tare da gaskiya ba. Idan da gaskiya a tare da kai ka ci, ka fi ƙaryan abun, kana sanar da abin da ka ci, za ka maida masa, shi kenan. In kuma haɗaka kuka yi, Allah bai hana ba, da taka dukiyar da tashi a haɗa ka ci, amma ka san cewa abin da kake ci bai ɗarmama abin da yake na haƙƙinka ba. Wal aqu walidayhi, da mai cutar iyayensa, rawahul Hakim. Arba'un, abubuwa guda huɗu, la yashba'na min arba'in, ba sa ƙoshi da abubuwa guda huɗu. Ardun min matarin, ƙasa ba ta ƙoshi da ruwa, yadda za a kwarara shi, ana gama shi aka ƙara kuma za ka ga ta ƙara amsa, sai ta sha shi, ko kaga yana kwaranya tana dai tsotsar. Wa untha min zakarin, mace ba ta ƙoshi da namiji. Wa ainun min nazarin, ido baya ƙoshi da kallo. Allahu akbar. So ake ma ga ana ganin har ƙara daddaro ido ba ake. Wa alimun min ilmin, malami baya ƙoshi da ilimi. Kullum ya ga baƙon ilimi halamniyarsa yake, rububinsa yake, son shi yake, bin shi ma yake duk inda yake. Rawahul Hakim. Arba'un, abubuwa guda huɗu, min sa'adatil mar'i, yana daga arzikin mutum, an takuna zawjatuhu salihatan, matarsa ta zamo saliha, wa auladuhu abraran, ‘ya'yansa masu biyayya, wa khulata'uhu salihin, abokan hulɗarsa salihai, wa an yakuna rizquhu fi baladihi, arzikinsa ya zamo a cikin garinsa, ba sai an yi balaguro ba. Wannan arziki ne mai zaman kanshi. Allah ya mana. Rawahu Dailami an Ali. Arba'atun, mutane guda huɗu, yubghiduhumullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana kin su. Albayya'ul hallaf, ɗan kasuwa mai yawan rantsuwa. Wal faqirul muhtal, da talaka mai fankama, mai ji da kai. Wal faqirul muhtal, da talaka mai tunƙaho, bai da komai, ɗan wofi, amma sai fankama, sai jiji da kai, ɗan wofi. Wa shaykhu zani, da tsoho mazinaci, wal iyazu billah. Wal imamul ja'ir, da shugaba azzalimi. Rawahu an-Nasai. Arba'un min ash-shaqa'i, abubuwa guda huɗu suna daga rashin arziki: jumudul ayn, tsaurin ido, wa qaswatul qalb, da bushewar zuciya, wal hirs, da kwaɗayi ga duniya, wa tulul amali, da dogon guri. Rawahu Abu Na'im. Alama mutum akwai shakawa, akwai rashin arziki tare da shi. Ido ya bushe katakau, kowa za a kalla a faɗa masa abin da ke rai. Zuciya ta bushe, ba imani, ba tausayi, ba jinƙai, ga bala'in halamniya kan duniya, ga shi an ci duniyar da zuci. Allah shi kyauta. Arba'un, abubuwa guda huɗu, la yusibna illa bi ajabin, ba sa samuwa sai da abun mamaki. Ma'ana su samu ga mutum, to za a yi ta al'ajabi, sai an yi mamaki sosai. Asamtu, kawaici, wa huwa awwalul ibadati, shine farkon ibada. Kawaici ba farkon ibada ke, natsuwa ƙwarai da gaske. Manzo Allah alaihi salatu wassalam na cewa man samata naja, wanda ya shiru ya tsira. Wa tawadu'u, da kaskantar da kai, wa dhikrullahi, da ambatan Allah, wa qillatu shay'i, da karanta abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qillatu shay'i, da karanta abu. Ai maka abu, ai maka abu a fusa ka ce ba komai dan wannan, amma ma wani wanda ya fi wannan oba, wani abin da aka yi masa, in an ɗauki nawa Ai ba komai ba ne ba. Ba ku kallon shi wani abin da ma aka yi mishi tun ni wannan, ku yi haƙuri ba komai, ku yi haƙuri ba komai. Haka ne? Haka ne? Annabawa ma an musu, balle ni, to ni dan me zan masu ɗora kaina a damuwa? Ya ta karanta abu. Haka kuma in kyauta ya koyi alkhairi ya ba da da yawa, amma kuma yana cewa ba yawa, ana godiya yana ba wani abu ba ne ba, ba haka na so ba. Allahu akbar. Shine qillatu shay, karanta abu. Rawahu Tabarani. Arba'atun, mutum huɗu, tajri alaihim ujuruhum ba'da al-maut, ladan su na gudana gare su bayan mutuwa. Man mata murabitan fi sabilillah, wanda ya mutu yana murabidi a cikin yaƙi saboda Allah. Murabidi shine wanda ya tsara wuri mai haɗari a wurin yaƙi, wuri ne mai danja ƙwarai ƙwarai aino, amma yana cikin wa'inda aka sanya matsayin zarata masu ƙarfin bala'i da dubara da gogewa a yaƙi. Allah kuma ya sanya a nan zai shahada. Allahu akbar kabira. Wa man allama ilman, da wanda ya koyar da ilimi, ujriya lahu amaluhu, za a gudanar masa da aikinsa, ma umila bihi, matuƙar an yi aiki da shi. Wa man tasaddaqa, saboda ai aikinsa ne ko aikin da ya aikin karantawar da shine ma'anar ujriya lahu amalu, za a gudanar masa da aikinsa, aikin da ya na teaching, na karantar wannan tadris ɗinsa, to za a gudanar masa da lada. Ma umila bihi, matuƙar an yi amfani da shi ko matuƙar an yi aiki da shi. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin, da wanda ya sadaka da wata sadaka, fa ajruha yajri lahu, ladanta zai gudana a gare shi, ma wujidat, matuƙar an same ta, matuƙar an samu sadakar da ya sadaqatul jariya kenan, abinda za a ci gajiyar shi tsawon lokaci, kuma kafin abin ya ƙare ya lalace Allah ya karɓi rayuwar shi. To duk sanda aka amfana da abun, ladan zai iso gare shi. Wa rajulun taraka waladan salihan, da mutumin da ya bar ɗa salihi, fa huwa yad'u lahu, shi zai ta addu'a, shi yayi addu'a a gare shi, fa huwa yad'u lahu, shi yayi addu'a a gare shi. Rawahu Tabarani an Abi Umama. Arba'atun, abubuwa guda huɗu, min kanzil jannati, suna daga taskar aljanna. Ikhfa'u sadaqati, ɓoye sadaka, ba a so jama'a su gane saboda ikhlas. Wa kitmanul musibati, da ɓoye musiba, mutum bai so a gane cewa yana fama da musiba, ko ta babu ko ta ciwo, yana ɓoɓɓoyewa. Ba irin masu tallata wannan ba da sun shiga matsala ai ta faɗi, kaza nake fama da shi, wallahi kaza ni kaza ma. Ashe ɓoye musiba alkhairi ne. Wasilatul rahimi, da sadar da zumunci. Wa qawlu la hawla wala quwwata illa billah, da faɗin la hawla wala quwwata illa billah. Rawahu al-Khatib an Ali. Irfa'u alsinatakum anil muslimin, ku ɗaukake harasanku daga kan musulmai, ma'ana ka ku dinga cin namansu, kuna kacaccala mutuncinsu. Wa idza mata ahadun minhum, idan ɗaya daga cikin su ya mutu, fa qulu fihi khairan, ku faɗi alkhairi a gare shi. Rawahu Tabarani. Irhamu minan nasi thalathatan, ku ji tausayin mutum uku a cikin mutane. Aziza qaumin dhalla, shugaban mutane da ya kaskanta. Wa ganiya qaumin iftaqara, da mawadacin mutane da ya talauce. Wa aliman baina juhal, da malami tsakanin jahilai. Allahu akbar. Izhad fi dunya, ka guji duniya, yuhibbaka Allah, sai Allah ya soka. Allah ya gabata duniya kake ba, eh, halamniyarka kawai kai ya za a ka samu lahira da yarda Allah. Wa zahad fi ma aidin nas, ka guji abin da ke hannun mutane, yuhibbaka nasu, sai mutane su ka. Kada su fahimci fa ka kallafa ranka da abin da Allah ya ba su. Yawwa, za su yi ta fama da kai matsayin ɗawainiya, ka zame musu kaya. To kada ka kuskura ka bayyanar da wannan har su gane. Ka bi ta harkar su, ka nema wurin Ubangiji kawai. Rawul Hakim. Azhadun nasi fil alimi, mafi gudun mutane a cikin sha'anin malami, ahaluhu wa jiranu, iyalansa da maƙotansa. An fulakanta shi, an furaina shi cikin gidan shi da maƙota, amma wata unguwa ko wani garin takakkiya ake ana zuwa ziyartar shi. Wani malami yake cewa wani abun ban mamaki, wani mawaƙi ya rasu, sai da aka yi sahu bakwai, manya-manyan sahu, amma wani shehi allami yana rasuwa a nan Labanan ne ko Filistin, rubutu yake cewa abun ban mamaki, mutanen da suka tsaya gefen kabarinsa dududu sun yawa su 100, Allama fa sosai, hamshakin malami katafare a Filistin. Na jin Filistin ne, Filistinu ne, ko Filistin ko Iraq, cikin biyu, ko zama ya Iraq ya dawo Filistin, ko kuma ya zauna Filistin ne ya koma Iraq, cikin biyu dai. La sawaka. Kuma abin asali ya samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kafiran Qurayshawa sun mutunta shi. Wani irin makami suka ɗauka na faɗa da shi? Mummuna. Amma na gefe fa mutuntawa, halamniya kama a haɗe sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To haka din na kirki yake a gida, a garin shi fa sai a hankali. Duk malaman nan namu, ku kalle yadda ake tururuwa a je ziyartar su, za ku ga mutanen garin su ba haka ba ne ba, abin bai karasa haka ba. Sosai sosai haka yake. Rawahu Ibn Adi. Azhadun nasi, mafi gudun mutane duniya, mallam yansal qabra, wanda baya mancewa da shiga kabari. Allahu akbar. Wal bila, da karewa, za a kare ba kowa, shine bila, alfana'u kenan. In ka ce baliya, ya kare, baliyar ta'am, baliyatul hayatu, rayuwa ta kare ne bila. Wata raka afdala zinatul hayati duniya, ya bar mafificiyar adan rayuwar duniya, da abin da za a yi na ado na ƙawa, to ba ta shi yake ba. Abin da za a kashe 100,000, yana iya kashe 5,000 ya haƙura, sauran ya tura su lahira. Mewa yau wa athara ma ya baqa, ya fifita abin da ke wanzuwa shine lahira, alama ya fina akan abin da yake karewa, ita ce duniya. Allahu akbar. Walam ya'udda gadan min ayami, bai ƙirga gobe ba a cikin kwanakansa ba, gani yake gobe ta wasu ce. Wa'adda nafsahu fil mauta, ya lissafa kansa a cikin mamata. Rawahu al-Bayhaqi an ad-Dhahhak. Isbaghul wudu'i, cika alwala, shatrul iman, rabin imani ne. Walhamdulillah walhamdulillah tamla'ul mizan, tana cika ma'auni, ladanta kenan ko. Wa tasbih wa takbir, tasbihi da takbiri, yamla'ani samawati wal arda, suna cika sammai da kasai. Wane mutum! Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa salatu nurun, sallah haske ce. Wa zakatu burhanun, zakka hujja ce. Wa sabru diya'un, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatun laka, alqur'ani hujja ne gare ka zuwa aljanna, aw alaika, ko a kanka zuwa wuta. Kullun nasi ya gudu, dukkan mutane suna safiya. Fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda ya saida ma Allah da ransa, ana sai yanda Allah ya da shi. Fa mu'tiquha, wannan shi ya yanto kansa daga wuta. Aw mubiquha, ko kuma wanda ya halakar da ransa ta hanyar bin shaidan. Mutane gida biyu ne. Rawahu Ibn Hibban. Istahyu min Allah, ku ji kunyar Allah, haqqal haya'i, matuƙar jin kunya. Man istahaya min Allah, duk wanda ya ji kunyar Allah, haqqal haya'i, matuƙar jin kunya, falyahfazir ra'asa, ya kiyaye kansa, wa ma wa'a, da abin da ya kiyaye, ido, kunne, ma'ana kai ya kalli abin da ba shi da kyau, kada ya saurari abin da yake haramun ko harshe, kada ya faɗi abin da ba daidai ba, kada ya faɗi abin da yake na ƙarya. Shine wa ma wa'a, da abin da ya kiyaye, da abin da kai ya tattaro, to mutum ya kiyaye su matuƙar ya ji kunyar Allah. Wa ma wa'a, da abin da ya kiyaye. Wal yahfazul batna, ya kiyaye ciki, wa ma hawa, da abin da ya tattaro. Wal yadhkuril mauta, ya tuna mutuwa, wal bila, da karewa. Wa man arada al akhirata, wanda yake nufin gidan lahira, taraka zinatal hayati dunya, zai bar adan rayuwar duniya. Wa man fa'ala dhalika, wanda ya aikata wannan, faqad istahya min Allah, hakika ya ji kunyar Allah, haqqal haya'i, matuƙar jin kunya. To wannan hadisin zai shigar da mu shafi na 22, bari mu ja shi. Istashfu, ku nemi waraka, bima hamidallahu ta'ala bihi nafsahu, da abin da Allah madaukakin sarki ya yabi kansa da shi, qabla an tahmadahu khalquhu, tun kafin halittarsa su fara gode masa. Wa mimma madaha Allahu ta'ala bihi nafsahu, yana daga abin da Allah madaukakin sarki ya yabi kansa da shi, Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, Fatiha, wa qul huwallahu ahad da qul huwallahu ahad. Da abin da ya dame ka ita wuridin Fatiha da qul huwallahu ahad, zaka samu yanda kake so. Manya manyan sirrora ne, jigon gaske ne. Faman lam yashfihi alquran, wanda alqur'ani bai warkar da shi ba, fala shafahu ahadun, babu wani ɗaya da zai warkar da shi. Rawahu Ibn Nafi'. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.